أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na yan uwa masu albarka, barkanmu da wannan lokaci. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya karɓi ibadunmu da muka yi da kuma wanda za mu yi yanzu na sallan Juma'a. Wanda suka yi, Allah madaukakin sarki ya karɓi ibadunsu, wanda ba su yi ba, Allah madaukakin sarki ya samu lafiya. Kamar yadda za ga titles da na rubuta na cewa insha Allah ta'ala an samu daidaito akan muƙabala insha Allah ta'ala. Mun samu tattaunawa da Muhammad bin Muhammad ɗazu bisa condition ɗin da ya sa mana da sharuɗa, wanda bai karɓi dai wani sharaɗi mu daga wajenmu ko wani condition daga wajenmu ba. Dukkanin waɗannan sharuɗa ne da tsare-tsare wanda shi ne ya tsara. Na farko, ya ba da waje a wajen masallacinsa nan wajen Kwamba, sannan kuma ya faɗi lokaci ƙarfe 9, da kuma sharaɗi da ya saka na cewa ba a cikin mutane za a yi ba, amma ya ba mu dama na mutum uku za su iya zuwa ta ɓangare na, mutum uku ta ɓangaren sa. A haka muƙabalan zai gudana. Kuma sannan ya ba da topic. Topic ɗin da ya bayar shine ya ba da topic akan me yasa ba za a ce ma wato ainihin wanda ya shiga cikin democracy kafiri ba, wanda ya aikin kafirci kuma me yasa ba za a kira shi, kaman topic ɗin cewa me yasa wanda ya aikin kafirci ba za a ce masa kafiri ba. Kazalika kuma shin wannan aiki na wannan shi democracy wanda aka yi ittifaki akan cewa ba musulunci ba ne ba, to yaya za a yi a shige shi? Ina ganin wannan shine abin da insha Allah ta'ala za a tattauna a kai. Kuma ya ba da dama har na yi masa magana akan to maganan time ba dan da ya yi magana akan minti 20. Na ce minti 20 baya cikin tsari da ya kamata a ce minti 20 za a tattauna. Ya ce a ya kawo ne a matsayin magana, insha Allah ta'ala za a dai tattauna. To bisa wannan tsari akan cewa an aka zo masa da wani tsarin da ba shi ba ne zai iya fita. Na ce masa a yi dama abin da muke nema shine gaskiya. So wannan gaskiyan ita muke nema, kuma Allah madaukakin sarki ya mana mafita akan ta. So ko da kwana za a yi, in dai har gaskiyan za ta fita, to wannan ai abin buƙata ne. Saboda haka ta wajen sa aka samu duk wani sharadi, kuma sharaɗa ta wajen mu yaki karɓa. To amma babu laifi, domin samun maslahan al'ummar musulmi bisifa amma da kuma tsamo rayuwan matasanmu waɗanda suke ganin ana yi ne bisa hujja. To kaga in alheri ne, bai kamata alherin a tafi a ce babu mu ba. In sharri ne kuma, to ya kamata ya ji tsoron Allah, idan an tattauna shi ma ya janye abin da yake kansa. To wannan shine takaitaccen abin da muka tattauna a kansa. So insha Allah ta'ala misalin ƙarfe 9 muka yi da shi, za a je wajensa insha Allah ta'ala, za a zauna tare da shi. Ya ce ƙarƙashin tattaunawa ne ƙarƙashin alkitabu was sunna. Na ce masa babu matsala. Allah madaukakin sarki ya gwada mana gaskiya gaskiya ne, ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon kaurace mata. Da haka muna nan, sai dai jama'an da suke ta kira daga garin Suleja akan cewa za su zo, ba tattaunawa ne da za a gaban mutane ba. So sharaɗin da ya bayar shine mutum uku daga ɓangare na, mutum uku daga ɓangaren sa. Insha Allah ta'ala wannan su ne wa'anda za su zauna kawai. Da haka za a watsa a feji na, za a watsa a fejinsa. Ya ce da duk wani feji da muke ga za a iya yadawa, ya ce wannan ƙofa abu da yake da iya yadawa. To wannan shine sharuɗin da ya bayar. Ba wani sharaɗi ko condition da ya karɓa ko guda ɗaya daga waje na, wanda har na masa magana na ce to wannan ya saba wa ka'ida na munazara, a ce kai da ka ba da sharaɗi, ni baka yadda an karɓi in baka sharaɗi ko guda ɗaya ba. Ya ce shi wannan shine condition ɗinsa, in an na yadda a yi, in ban yadda ba kuma sai dai a bari. Na ce to ba matsala, mu yi ɗin domin gaskiya Allah madaukakin sarki ya fitar da ita. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa hakan ya zama sanadi na bayyanan gaskiya. In mu ne da gaskiya, Allah ya daura mu akan daidai, ya yi riko da hannunmu. Allah kar ka bar mu da iyawarmu. Ya Ubangiji Allah, ka ceto wato ainihin addininka daga hannun waɗanda ba su cancanci yaɗa shi ba ko kuma suke ƙoƙarin gurɓata shi. Wannan shine takaitaccen sako na zuwa ga al'ummar musulmi bisifa amma. Da haka yan uwa da abokan arziki da ɗalibai da kowa, insha Allah ta'ala yana iya tara ƙarfe 9. Insha Allah ƙarfe 9 za a gabatar in Allah ya yarda, in Allah ya sa mana cikin rayu. Insha Allah ta'ala ƙarfe 9 za a gabatar da wannan muƙabala a garin Suleja a masallacinsa da ke Kwamba kamar yadda ya faɗa insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.